Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu ya jama'atul muslim. Ina yi wa kowa fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Allah Ubangiji ya sa haka, amin summa amin. Wato jama'a, gaskiya fi sabilillahi, wannan ƙasa tamu Najeriya, especially arewacin Najeriya, muna cikin wani yanayi. Gaskiya sai dai mu tashi kawai da addu'a. Muna cikin halin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato jama'a, dan Allah dan Annabi ku duba ku gani, wannan wace irin rayuwa ce? Wai ɗan shekara 12 wai ya san har ya je ya yi kidnapping ɗin yaro maƙocin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To waɗannan yaran da muke sa ran su ne manyan gobe, su ne za su gaji waɗannan waɗanda suke cikin waɗannan gwamnatin, duk da cewa mun san cewa waɗannan shugabannin namu azzalumai ne, amma kuma waɗannan yaran muke sa ran su za su zama manyan gobe. Amma duk to tun yanzu abubuwa sun fara lalacewa, ya za a yi gaba kenan saboda Allah? Gaba ya za mu kasance, ya za mu tsinci kanmu a gaba a cikin wannan rayuwar saboda Allah da Annabi, ya jama'atul musulmi? Gaskiya mu tashi da addu'a, wallahi azimu mu tashi da addu'a. Wannan cikin society din namu na gaya jama'a, wallahi muna buƙatar mu tashi tsaye sosai mu yi addu'a akan wannan al'amura da ke faruwa a arewacin Najeriya. Abin ya yi yawa, mutane babu kwanciyar hankali yanzu. Ku ne ba an hana ku noma, an hana mu duk waɗansu abubuwa na rayuwar jin daɗi, hanya da komai da ilimi ma ba za a bamu ba saboda Allah da Annabi. Ka kuma in ka duba za ka gani hakkin gwamnati ne a kan duk wani ɗan ƙasa ta kare rayukan jama'a da dukiyoyinsu. Wannan shine yake cikin abu na farko a cikin constitution ɗin Najeriya kenan. Amma jama'a, ku duba irin wani yanayi da muka tsinci kanmu a ciki. Don Allah jama'a, ku duba wannan yaron ku gani.
Alaikum, sunana Abubakar Abdullahi.
Ya aka yi kuka ɗauki wannan yaron kuka yi kidnapping ɗin shi?
Zan gaya muku tun daga farkon abin jiya. Daman ranar, tun ranar nan Aliyu ya zo ya same ni. Ya ce dan Allah yana da waya. Ya ɗauki waya a gidan Alhaji Bello. Wata sabuwa. Farkon magana sai ya ce, na ce to yanzu za mu je mu saida. Sai ya ce min to. Da muka je ɗauko wayan, da ya je ɗauko wayan sai ya ta min yawo da hankali, ya ta min yawo da hankali. Ashe to wayan ya samu wanda zai siya ma, sai aka saida wayan. To sai ya ce min ai da wani yana ɗaukar kuɗi a gidan Alhaji Bello, idan mata Alhaji Bello tana waje tana aiki, shi kuma sai idan yana Farko da ke ina son gaya muku da abin da
Ya aka yi aka ɗauki yaron Alhaji? Kawai maganan kidnapping ɗin yaron Alhaji.
Sai jiya Aliyu ke cewa ai wallahi baban su wannan Mashkur da za mu samu inda za a ɗauki Aliyu. Mashkur. Ai baban su zai kawo ko nawa ne, ya ce zai kawo miliyan 30. Nake cewa haba, baka da imani ne, wani irin miliyan 30? Ka san yadda ya nemo, ina ma laifin miliyan 1 ko 2, bai dalla ni ban da hankali ga za mu ci kashi zai gaya muku. Sai ce to shikenan yanzu, ya ce mu je wajen Catch Fire. Na ce mu, ya ce mu je wajen Catch Fire, na ce to shikenan mu je. Sai muka je kafar muka zo na sai ka Catch Fire nan. Sai yake gaya mu Catch, muke gaya mu Catch Fire, sai yake ce to shikenan. Sai aka samu ai Aliyu ya ce ai shi tunda ni ban shiga gidan dama ba shi layin ma saboda dama ni layin ana an sami ido da an gani dama ko me ya fice ya samu mata mun kashe ni. To shi Aliyu dama da aiki an yarda da shi, ko zai iya shiga ko ina a layin.
Wane ne ya ɗauko yaron Alhaji?
Aliyu ne ya shiga cikin har cikin ƙofa da yaron ya fito.
Wa ya zo ya kai shi Kabala cikin
Ba kai shi aka yi ba, yaron ya Catch Fire ne zai anshe shi a lambu.
A hannunku?
Da haka ji ina baka labari. Ka san me ya faru? Ni na je gida in yi kashi in dawo. To sai daman Catch Fire na lambu yana jiran mu. To kamin in je in yi kashi in dawo, sai Aliyu ya ɗauki yaron. Sai ya ganga da shi, sai samu suka gan shi, samun layin mu. Sai suka ce ina ka je? Ya ce zai je can dire. Ni kuma da na zo tambaye su, da Allah ina Aliyu? Sai suka ce ai ya gangara da musu. Kawai na ruga da gudu na ce saboda idan ya ce idan aka je ya ba Catch Fire yaron nan, to su annan su sun gan shi, dole za a zo a gaya daga baya. Sai na fita da gudu na je lambu ban gan shi ba. Na hau mashin na tafi Kabala, na ga ɗakin a kulle. Sai na buɗe ɗakin lamun ba kuɗi, na shiga na daga ba kowa, na je layin Katafawa. Sai aka ce min ai wannan Catch Fire sai ya je Nariya wajen abokin shi, ya wasan shi Shaibu. Shaibu. Sai na ce to sai na ƙara, to ina komawa layin kawai na ga sai wannan Aliyu ya ce ai sai ya riga ya ɗauki yaran ya kai. Me nake cewa to kai me yasa ka ɗauka? Kuma kana ji an ce Usaman gidan Malam Ladan ya ganka, ya aka kira shi ka tambaye shi zai gaya ma ya ganka, me yasa ka ɗauka? Sai ya ce ai dalla ban matsala, shi ko an tambaye shi zai ce shine. Ce to shikenan. Sai na taho, aka fara cigiya, ana tambaya, ana tambaya. Sai ce Aliyu, ni dai ban so aka ɗauki yaran nan yau ba, saboda kaga sun kusan tashi. Ni ga mahaƙwa muka je muka ɗauki kuɗi a cikin gidan, mu ɗauka kuɗi ko da 10,000 ne, mu ƙyale yaran nan. Aliyu, shi Aliyu ya ce wai dalla miya mai 10,000 ya yi ya yaran kishi ya shi sfati alƙawarin 20,000 20,000, ya musu ƙaryan wani yaro zai kawo mai kuɗi, shi yasa yake so a kawo yaran nan. Wai eh, sai ya ce mun to nace yanzu kai na a tunanin ka nawa za a ba mu? Sai ya ce ai mu ce mai fara ba mu 200,000. Na ce kai yanzu Aliyu aka ba mu 200,000, to ai dole za a gane in aka muna kashe kashe a layi. Sai ya ce shi ina ruwan shi, ko me za a mai, ai ba zai gaya ba. Na ce to shi kenan Aliyu, sai muka wuce. To sai ya zo ya na gaba ɗaya layi ya burkice. Aka kira baban yaran nan, baban Mashkur, aka kira shi aka ce a yaro ya ɓace. Sai ya dawo da su Usama, ana ta bincike a layi, ana ta dudduba kwangwaye kwangwaye. Sai Aliyu ya ce maka Alice ai wahalar banza su gama su yi su wannan. Sai ya ce to shikenan. To shi Aliyu, kana ji? To aka gama wannan gaba ɗaya.
Yanzu misali, wane ne ya kawo wannan catch fire line?
Wanda ya kawo dama ya catch fire yana zuwa layin wajen Wajen Imrana Mashi.
Wajen wa yake zuwa?
Kasan daman layin su Mashi kenan.
Daman wannan ita sana'an kuna zuwa ne daman a ɗauka?
Ya ka ji nan gama ni daman sana'a, ni ba wannan sana'a ban taɓa yi ba sai wannan karan. Ni dama
Amma shi catch fire yana sana'a?
Yana a fashi shi gaskiya yake ɗaukan kayan mutane yake tsakani Allah in ce sai dai mun sani ko a ɓoye yana yi, saboda wani magana ma bai cika so yana gaya mana ba, sai ya ce mu yara ne, mu za mu yi sauran gayan gaskiya, bai so yana gaya mana wata magana. Wannan sirrin ma an suna yi sai ya ce mu tashi mu wuce, ba zai gaya a gaban mu ba. To shi ne idan dama.
Jiya kuma a gida ka kwana?
Jiya ba a gida na kwana ba.
A ina ka kwana?
Ina na je wannan ne a junction na kwana.
A junction. Yau da safe ka koma gida?
Gaskiya ai ga na koma ga za a riƙe ni za ka to shi ne.
Abdurrahman ya san ka kwana a wajen shi?
Abdurrahman da Manu ya san na kwana a cikin kantina, shi ma ya rufe ni. Ka san me ya faru ne aka kama ni ma?
Wani Abdurrahman?
Ayo la la.
Wani
Ina gaya ina gaya ina gaya ne.
Wani Abdurrahman?
Wannan Abdurrahman da aka kama, ka san me yasa ma ni aka kama ni yanzu?
Kai.
Maman mu ce ta ce in zo in ga gaskiya ba abin da zai faru da ni.
Ina barayin da suka zo gidan Alhaji?
Bello. Wa alhamdulillah. Wannan barayin Aliyu ne da ya ce mun ya ɗaukan kuɗi. Kana ji? A gidan. To ni kuma ina gaya ma ne oga, bari ma ƙarya ba ai tunda na ce ma ai
Su wane ne kawai ba wani ɓata
To su wane ne suka zo wajen Alhaji?
Sai ni amfani da wannan satar da aka yi saboda Aliyu ya dinga kawo kuɗi na gidan Alhaji Bello, nace ai wannan satan ma ni mu muka sa. Kana ji? Sai ya ce dan Allah abu. Nace wallahi, sai ya ce ai ka ga yanzu za mu dinga.
To saran kuma membobinmu da aka yi su wane ne?
Tsakani da Allah wannan kakkace na raina ka na ma ƙarya. Na ga ma duk abin da ka tambaye ni in dai na sani zan baka amsa. Wallahi wannan kuma ban san shi ba.
Da me da me ka taɓa sata?
Na taɓa ina ɗaukan waya, wayoyi, wayan mutane. Tun da ni abin da ma dai yake cutar ta na ɓarayin da nake bi su mashi. To kuma tun da iyayena da suka
Su mashi me da me kuka taɓa ɗauka?
Mashi tsakani da Allah waya nake ɗauka, ina ɗauko kawai sai in bashi zai siya min.
Yanzu ina za mu ga mashi?
Mashi ga akwai kuɗi ga na kira shi sai in ce mai yana ina ne, ina da lambar shi a kaina.
Kana ban shakan ka?
Ina da lambar shi a kaina.
Kana ban shakan ka?
Eh, ai na ga muku, zan ga muku gaskiya duk abin da na sani.
To yanzu da mashi da wane ne?
Mashi wanda nake ba abu sai da mu.
Eh, wanda dai kuke harkar sata.
Da Daɗi sai kuma Daɗi sai dai mun gaba da shi saboda shi yanzu yana Billahi Bago.
To shi ba hago fa? Eh.
Gaskiya shi ma amma tsakanin Allah mun ta ɗauka abu da shi ba, sai dai shi in bashi abu ko ya je sai da mu. To shi ma tunda muka samu matsala shi ya mun ya cuce ni. Zan ce to shi kenan ai in
Wa da wa kuke siyan ma?
Eh, kamar wani na gaskiya waya nake ɗauka ko atamfa in shiga Kasuwa nake saidawa ƙauye.
To wa kake zuwa ku siyan ma? Ka san inda kake siyarwa a Royal din?
Wa ni in kamar yanzu in shiga kasuwa ne kaga ai za su ce ko daga an ganka dama a ce ya ka kawo kaya ne, haƙuri da Allah. Eh, an ka kawo kaya ne sai mutum ya ce eh.
Kai.
To yanzu wannan yaron da kuka yi kidnapping, ka san inda yake yanzu?
To ka bata amma zan gane ina san mutum ɗaya. Eh. Na ce ma na san dai inda Kacfa yake, amma tsakani da Allah ban san inda Mashkur yake ba. Amma Mashkur na cikin Eh, shine ai Kacfa ba Kacfa to ba yaron na hannun Kacfa ba.
Ka ce mana ka san inda yaron yake.
Ina inda Catch fire yake?
Yana Kabala kayan Katafawa.
Ka san
Ka san ɗakin?
Na san ɗakin.
Ana zuwa za a same shi?
Allah ya yarda za a same shi.
To
Yanzu.